Birnin Asmara da ke zaman babban birnin ƙasar Eritrea ya kasance mai tarin tituna tsabtsab, gefe akwai shaguna na shan kofi, ga gine-gine masu ƙayatarwa. Sai dai a bayyane yake halin tattalin arziki da birnin ke ciki. Sai dai yanzu da aka cimma yarjejeniyar zaman lafiya da makociyar ƙasa Habasha, wannan birni na cike da fata na samun ci gaba. Ya ce wannan yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma da ƙasar Habasha za ta kawo wa Eritrea harkoki na ci gaba, kamar harkokin aikin gona da harkoki na gine-gine. Ya ce abu ne mai kyau, ma'ana yadda zaman lafiya ya zo, rayuwarmu baki ɗaya za ta inganta.
Our life standard will be improved.
Tsarin rayuwa zai inganta, zan faɗaɗa harkokina na ilimi, ba ni kaɗai ba, baki ɗaya al'umma. Don haka ina cike da fata za a samu masu zuba jari da kasuwanci, kai komai zai inganta.
Going to be improved.
Yaƙi ya haifar da illa sosai cikin shekaru 2 daga 1998, kimanin mutane 100,000 aka halaka. Har kawo wannan lokaci a Eritrea mutane kan yi aikin bautar ƙasa haɗe da samun horon soja, wasu ayyuka na raya ƙasa ba iyaka. Ƙungiyar Human Rights Watch ta bayyana cewa ɗaya daga cikin dalilai da ya sa mutanen ƙasar kashi 12 cikin 100 suka yi hijira, ƙasar da ke zama cikin yanayi na talauci a duniya.
Yarjejeniyar zaman lafiya za ta haifar da sauyi kan lamuran gwamnatin Eritrea, sai dai kawo wannan lokaci tsare-tsaren da ƙasar ke aiki da su na barazanar haifar da yaƙi.
Shugaba Isaias Afwerki, wanda ke zama tsohon ɗan fafutuka da ya mulki ƙasar tun da ta samu mulkin kanta shekaru 27, ya nuna kansa a matsayin mai takawa da ke adawa da 'yan siyasa masu cin hanci da rashawa. Sai dai ana zarginsa da take haƙƙin bil'adama da ƙasarsa ba taɓa zaɓe ba, babu kundin tsarin mulkin ƙasa, babu kasafin kuɗi, ballantana 'yancin faɗin albarkacin baki. Ko shirin zaman lafiyar zai kawo sauyi? Ministan yaɗa labarai a ƙasar dai na taka tsantsan.
It's very difficult to talk about concrete.
Ya ce abu ne mai wahala a ce ga wani tsari mai ƙarfi a ƙasa kawo yanzu. Za mu iya cewa abu ne sabo. Duk abubuwa da suka zo suka zamo sila ta yaƙi a baya za a sake duba su, a ba wa gwamnati lokaci. Yanayi ne na tafiya daga yanayi na ci gaban yaƙi zuwa sabon yanayi na zaman lafiya. Kada a yi hanzari, a ɗan ƙara jira.
And let's not hurry.
Zaman jiran dai shine abin da waɗanda ke zaune a gidan kaso suka daɗe suna yi. Ɗan jarida Sayom Tsehaye ya kwashe shekaru 17 a gidan kaso. ‘Yar uwarsa Baneta Bate na zaune a London, tana kuma fafutukar ganin an sako shi.
If you look at what the Eritrean government has said for the past 17 years, they have been talking
Shekaru 17 da suka gabata suna fakewa da halin da ake ciki a Eritrea su mayar da shi uzuri. Don haka idan aka kawar da korafi za a samu ƙwarin gwiwa. Amma idan ka kalli halin da ake ciki, babu wani sauyi, abin da ke nufi wata ɗaya ko biyu ko uku bayan cimma yarjejeniyar zaman lafiya babu dalili na zaƙewa cikin fata, sai dai da taka tsantsan.
Practicality of the situation, nothing has changed, which means that realistically, 1 month, 2 months, 3 months after the peace being declared, there's no reason to be optimistic anymore. Only reason to be critical.
A titunan birnin Asmara babu wanda ke son ya yi magana a gaban na'urar ɗaukar hoto, amma bayan fage da dama na cewa suna buƙatar ganin an samar da sauyi.